Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a wannan tasha tamu mai albarka, UG Channel TV, tare da shirinmu na Alkubra Sisters Foundation, wanda a yau muna tare da babbar malamanmu, Malama Zakiya Ahmad Abubakar da Ifa, wanda za ta yi mana magana akan 15 ga watan Sha'aban, ranar da aka haifi Maulana Sahibin Zaman, arwahuna lahu fida, Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farjahu, tare da jagora na jagoran harka, Abu Shahada Said Ibrahim El-Zakzaky. Malama Zakiya, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في الأرض صاحب العصر والزمان أرواحنا له فدا. To yan uwa, kamar dai da aka sake gabatar da mu ya kuma muna tare da ku ne akan magana da zan yi, shine magana akan nisfu Sha'aban. To kasantuwar dai ita nisfu Sha'aban mun sani rana ce wadda ta yi daidai da 15 ga watan Sha'aban, ita ne ake kira da nisfu Sha'aban. Rana ce wadda aka haifi limamin wannan zamanin, hujjar Allah a doron ƙasa kenan, sannan kuma shine na 12 a cikin jerin imamai, sannan kuma halifofin manzon Allah a bayansa. Wanda in muka yi duba irin yanayin cikin tarihi, za mu ga shi imam an haife shi ne a ranar Juma'a, daren Juma'a kenan, wanda ya yi daidai, Juma'a ta yi daidai ne da ranar 15 ga watan ita Sha'aban ɗin. A wannan ranar ne aka haifi Imam Mahadi a shekara ta 255 bayan hijiran manzo kenan. To mahaifinsa kuma shine imami na 11 a cikin jerin imamai, wanda shine Imam Hassan al-Askari, shine imami na 11, shine mahaifin Imam Mahadi kenan. Mahaifiyarsa kuma ita ce ake kira da Sayyida Narjis, wadda ita Sayyida Narjis nasabarta tana da nasaba ne da Shamu'un, wanda shi Shamu'un za mu ga wasiyi ne na Annabi Isa. Sannan kuma shi Imam Mahadi, kamar yadda muka sani, sunansa Muhammad, ake kiransa da Mahadi. Mahadi yana ɗaya daga cikin laƙubba ne da ake masa. Ana yi masa laƙubba da ƙa'im, ana kiran imam da ƙa'im, ko a kira shi da muntazar, ko a kira shi da hujja, ko a kira shi da sahibul asar wa zaman, arwahuna lahu fida, ko kuma a kira. To wa'innan dai suna kaɗan daga cikin laƙubba da ake kiran imam da shi, wanda alkunyarsa kuma ana yi masa alkunya ne da Abul Qasim, wanda in muka yi duba za mu ga kamar yadda manzo yake maganan cewa akwai wani mutum da zai zo daga cikin ahalina a ƙarshen zamani wanda sunansa yana kaman sunana ne, ma'ana sunan shi zai zo, shi mutumin zai zo sunan shi irin sunana, sannan kuma ana yi masa alkunya da yanayin da irin alkunyar da ake min. In muka yi duba za mu ga ya sunan annabinmu, sunan shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. It means dai abin da ake magana sunan annabinmu Muhammad. To kuma muka yi duba za mu ga sunan imam ba sunan shi Mahdi ba, sunan shi Muhammad. Kawai an so a sakaye sunan shi ne a yayin da yake gaiba, shi yasa za mu ga ana kiran imam da ɗaya daga cikin laƙubba, ko a ce muntazar ko ƙa'im ko sahibul asar wa zaman, ko a kira shi da muntazar ko mahadi. Wa'innan duka laƙubba ne wanda ake yi ma imam da shi. Sai kuma Abul Qasim, shi ma Abul Qasim za mu ga laƙabi ne wanda ake wa annabi mu fiyayyen halittu da shi. Zamu ga ana cewa Annabi Muhammad Abul Qasim.
Abu za mu ga ana Abul Qasim Mustapha Muhammad, za mu ga duk sunan Annabi ne. To haka shi ma irin yanayin laƙubban da ake wa shi imamin zamaninmu kenan, shi Imam Mahadi. Sannan kuma muka duba yanayin cikin shi tarihi, za mu ga shi a garin da aka haifi shi imam ɗin, an haife shi ne a wani gari da yake wani alƙarya ne da take cikin ƙasar Iraki, Samara kenan. A nan ne aka haifi shi Imam Mahadi, wanda Samara in muka duba za mu ga a nan ne wanda kakan shi yake kwance. Za mu ce Samara a nan ne inda su Imam Muhammad Jawad suke, su Imam Hassan al-Askari mahaifinsa kenan, za mu ga duk a nan ne suke. To a nan ne dai inda aka haifi shi Imam Mahadi ɗin. To kamar kuma yadda ya zo a cikin tarihi, manzo yake cewa da duniya za ta rage sauran kwana ɗaya ta ƙare, da Allah Subhanahu wata'ala ya tsawaita wannan ranan saboda ya aiko wani mutum daga cikin ahalina wanda zai cika duniya da adalci, wanda zai cika duniya da adalci da gaskiya, kamar yadda ta cika da mene, kamar yadda ta cika da fasadi da zalunci. Kuma muka duba za mu ga yanayin yadda da gaskiya kamar yadda ta cika da mene, kamar yadda ta cika da fasadi da zalunci. Kuma muka duba za mu ga yanayin yadda ake cikin yanzu, duka wa'innan kamar suna nuna mana cewa dukkansu kamar irin alamomi ne na bayyanan Imam, na bayyanan shi imam ɗin. Sannan kuma in muka yi duba da yanayin, akwai kuma muka yi duba da yanayin shi imam yana ina ne, imam yana cikin gaiba ne. Shi yasa za mu za a iya cewa maybe wasu za su iya tambaya, to shi mahadin yana ina? To shi imam a gaskiya al'amari imam yana gaiba ne. Imam ya yi gaibobi guda biyu, ya yi gaiba sugura, ya yi gaiba kubara. Gaiba sugura ita ce ƙaramar gaiba wadda ya yi ta ne tun lokacin yana ƙarami, wanda kuma har yanzu shine yana cikin gaiba ita babba kenan, gaiba kubara. Akwai dalilai da ya sanya Allah Subhanahu wata'ala ya sa imam yake cikin gaiba. Duba da yanayin, idan muka yi duba cikin tarihi zamu ga shi Imam Mahdi tun kafin ya zo duniya ake farautansa saboda a kashe shi, saboda a zamanin mahaifi, a zamaninsa, wance zamanin mahaifinsa, lokacin zamanin shi Imam Hassan al-Askari kenan ba, akwai a zamanin wasu mugayen da ake kiransu da Abbasawa ne ko haka dai, kamar something da haka ake kiransu, zamanin Abbasawa ne haka. To su a lokacin sun yi yunƙurin su kashe imam. Me yasa suka yi yunƙurin kashe imam? Saboda sun gano cewa shi Imam Hassan al-Askari shine imami na 11 a cikin jerin imamai, kuma sun ji manzo ya ce imamu kalifofi a bayansa guda 12 ne. Guda tara nan akwai Imamu Ali, Imamu Hassan, Imamu Husaini. To wa'innan taran gabaki ɗayansu za su zo ne daga tsatsin Imamu Husaini. To kuma na 12 shine Imam Mahdi. To kuma sun ji manzo ya ce shi wannan imam ɗin shine wanda zai cika duniya da gaskiya da adalci kamar yadda ta cika da fajirci da fasadi da barna. To shi yasa su kuma suna tunanin idan ba suka bari imam ɗin nan ya zo, duk zai zo ya shafe labarin su ne. Shi ya sanya suka yi yunƙurin kashe imam tun kafin a haife shi. Sun bi hanyoyi da dama domin su ga sun kashe imam. To sai dai a lokacin shi Imam Hassan al-Askari, gaskiya al'amari an haifi Imam Mahadi ne tun kafin Imam Hassan al-Askari mahaifinsa kenan ya wafati, saboda ko lokacin da aka haifi Imam Mahadi ya rayu da mahaifinsa tsawon kusan shekaru 5. Amma dai gaskiya su Abasa ba su san cewa an haifi Imam Hassan al-Askari ba, saboda a lokacin ahalinsa ne kawai suka san cewa an haifi imam, ko in ce na kusa da shi ne suka san cewa an haifi shi imam ɗin kenan, saboda ya ɓoye haihuwar imam ɗin saboda duba da yanayin kada su kashe imam, wanda shi ne zai cika duniya da adalci da kuma gaskiya ɗin.
In muka yi duba dai za mu ga kwatankwacin yanayin yadda haihuwa, saboda ko a lokacin ma dai su Abbasawa, bacin Imam ya yi wafati, shi Imam Hassan al-Askari kenan, mahaifin Imam Mahdi, bacin ya yi wafati, cin da ai in ba kuma ta ba mai maganin cewa ba su san cewa an haifi Imam ba, saboda shi Imam Hassan al-Askari bai bayyana musu cewa da Imam din yana duniyar ba, saboda duba da yanayin kada su kashe shi. Su bacin Imam ya yi wafati haka dai Abbasawan dai sun kama ahalin Imam, har da dai kuyangunsa lokacin, sun kama su, sun killace su, suna dai masu kuba haka dai. Sun kama dai ahalin shi Imam Hassan al-Askari din da kuma kuyangunsa a lokacin, saboda suna tunanin cewa ai su ne za su, dole za a samu wadda za ta haifa shi Imam Mahadi din, kuma ba su son hakan, shi ya sanya suka kama su dai haka. To kuma in ban manta ba, dama mun ce an haife shi kuma Imam ya ɓoye haka, saboda ya san abin da idan har ya bayyana cewa an haifi Imam, kashe shi za su yi. To kuma kun ga zai zama to cewa kamar ba manzo ya yi magana, kuma dama lazim magana sai ta tabbata. Kuma kamar idan muka yi duba da yanayin rayuwar shi Imam, muka yi duba da rayuwar Imamu kai, idan muka yi duba da rayuwar Annabi Musa, za mu ga kusan kwatankwacin rayuwar Annabi Musa, za mu ga kwatankwacin rayuwar da shi Imam ya yi kenan. Sabida a lokacin Annabi Musa za mu ga cin kafin ya zo duniya ake farautarsa, sabida kada ya zo duniyan ake neman sa a kashe shi. Kuma cikin luɗufi da taufiki na Ubangiji sai kuma ya kasance a cikin gida a wajen maƙiyan nasa aka haife sa, kuma ya tashi. Kun ga za a iya cewa wani duniyan ake neman sa a kashe shi, kuma cikin luɗufi da taufiki na Ubangiji sai kuma ya kasance a cikin gida a wajen maƙiyan nasa aka haife sa, kuma ya tashi. Kun ga za a iya cewa wani iko na Ubangiji kenan, ya taso a gidan inda ake son a kashe shi, kuma a nan ya rayu, a nan ya tashi. Za mu iya cewa wannan iko ne na Ubangiji kenan. To kun ga za mu ga kwatankwacin abin da ya faru da shi Imam Mahadi kenan. Ba a so ya zo duniya, sabida idan suka bari ya zo duniya, duk wani fajirci da barna da suke yi, shi Imam zai yi hani da wannan abin. To shi ya sanya ba su so wannan daga cikin gaiba karama. To kuma gaiba babba ita ce wadda har yanzu muna cikin ta, za mu ce Imam har yanzu Imam yana cikin wannan gaiba da har yanzu bai bayyana ba. Ga za mu iya sai kuma muka ɗan yi duba da yanayin alamat na bayyanan shi Imam Mahdi ɗin. Za mu ga daga cikin alamomin bayyanan Imam akwai kasratar zulmi. Ma'anar kasratar zulmi, akwai yawan ɓarna. Kuma in muka yi duba da yanayin wannan rayuwa da muke ciki duniya, za mu ga yanayin ɓarna ta yi yawa a cikin doron ƙasa. Bacin ɓarna kuma za mu ga akwai fasadi. Dukansu waɗannan alamomi ne na bayyanan Imam. Akwai yawan ɓarna, kuma idan muka yi duba za mu ga akwai yawan ɓarnan, fasadi, za mu ga gasu nan fasadi kala da kala suna faruwa. Sannan kuma za mu ga akwai yawan mutuwa, kuma duka wannan yana daga cikin alamominsa, akwai yawan mutuwa. Kuma za mu ga yanzu duniya, yanzu kuna haɗuwa da wani an jima cikin wannan na Ubangiji za a iya ce maka wane baya nan, ko kuma kai ɗin ma da kuka haɗu dai a kira a ce maka wane ya tafi, ko kuma kai ne ka tafi. To duka wa'innan yana daga cikin alamat na bayyanan Imam. Sannan kuma akwai saɓo, yawan aikata saɓo mutane za a yi. Kuma muka yi duba za mu ga duk akwai su, akwai yawan zaluncin, akwai fasadin, akwai ɓarnan, akwai yawan mutuwan. Za mu ga duk akwai gasu nan, da kuma kashe-kashe, za mu ga duk gasu nan. To wa'innan duka suna nuna mana cewa menene? Imam Mahadi ya kusa bayyana. Sannan kuma muka yi kamar yadda akwai wani ƙauli da Imamu Amirul Mu'minin yake cewa Yana daga cikin alamomin bayyanan Imam Mahdi, sama za ta yi magana. Menene sama za ta ce? Za a ji sama ta ce iza nadal munadi. Ita ne abin da sama za ta ce, iza nadal munadi minas sama innal haqqa fi ali Muhammadin. Wannan shine abin da Imam Amirul Mu'minin ya ce. Yana daga cikin alamomin bayyanan Imam Mahdi wannan abin da sama za ta faɗa. Sama za ta ce idan lalle gaskiya ta bayyana daga cikin ahalin gidan Annabi. To idan muka yi idafa da ita wannan gaskiyan, wace ce wannan gaskiyan? Wannan gaskiyan ta kuma ga shi Imam Mahdi kenan. Saboda mene? Saboda shi ne kaɗai wanda zai zo ya cika adalci, zai zo ya cika duniya, ba fa gari ba, duniya zai zo ya cika da adalci da gaskiya, kamar yadda ta cika mene, kamar yadda ta cika da fajirci da barna da fasadi da sabo. Kuma muka yi duba za mu ga duk kalan abubuwan da suke faruwa kenan. To mu dai abin da za mu yi cewa sai dai mu ce Allahumma ajil faraja maulana sahibul asar wa zaman. Kuma insha Allahu za mu yi amfani da wannan dama domin nuna farin cikinmu na kamar yadda kun ci, za mu yi amfani da wannan dama na taya jagora Said Ibrahim Zakzaki farin cikin wannan rana mai albarka ta nisfu Sha'aban da duk sauran al'umma ma'abuta wilaya baki ɗaya. Muna taya ku murnar zagayowar wannan ranar ta haihuwan jikan Annabi, sannan kuma hujjar Allah a doron ƙasa, wato shine Imam Hadi, tare da kuma muna ƙara taya jagoranmu murnar zagayowar ranar haihuwarsa, wadda in muka yi duba za mu ga ranar haihuwar jagora ta zo daidai ne da ranar haihuwar shi Imam Mahadi ɗin. Saboda muka yi duba za mu ga shi ma jagora an haife shi ne a irin wannan rana ta 15 ga watan ta sha, saboda shi ma irin wannan rana aka haife sa. To kuma muna taya su murna baki ɗayansu, muna taya jagora na murnan wannan rana mai albarka ta nisfu Sha'aban, ran da aka haifi hujjar Allah a doron ƙasa. Insha Allah a nan dai za mu ce wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi tayyibin tahirin. Abinda muka faɗa daidai, Ubangiji Allah ya miƙa ladan ga shi sahibul asar wa zaman da kuma jagoran. Abinda na faɗa daidai, Ubangiji Allah ya miƙa ladan gare su. Wanda na yi kuskure kuma a ciki, Allah Ubangiji ya yafe mana baki ɗayanmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.